A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma wannan gida, a insha Allah yau ma mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci wanda insha Allah zai ba da fa'ida mai ma'ana. Insha Allah wannan sirri mun yi masa laƙabi da jalabi mai ban mamaki, kuma sirri ne na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan sirri sirri ne wanda yake insha Allah muna son yan uwa dukkan wanda ya kalli wannan bidiyo, da Allah wanda suke baki a wannan gida su yi ƙoƙarin su danna wani alamar subscribing, da su yi ƙoƙarin kuma wanda suke sun daɗe a wannan gida su danna alamar liking, saboda kasancewar muhimmancin wannan bidiyo da kuma duba darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yi ƙoƙari a yi haka insha Allah, saboda matuƙar amfanin wannan bidiyo. Yan uwa ƙoƙarin a yi sharing din wannan bidiyo ga yan uwa da abokan arziki ya tuttura musu a dukkan kafafen watsa labarai da sauransu insha Allah, domin sada zumunta da kuma sanar da yan uwa muhimmancin wannan sirri. Wannan sirri sirri ne nan wanda yake ina da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar fa'ida, a mai matuƙar muhimmanci sosai, kuma sirri ne nan wanda yake jalabi ne mai ƙarfin gaske kuma mai ban mamaki, wanda insha Allah ake amfani da sura ta ma'ana ta cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Fatiha ta kitabi. Wannan sura kamar yadda aka sani sura ce nan mai matuƙar muhimmanci, kuma tana daga cikin manyan surorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo bayanin sa cikin hadisai na daga cikin Alkur'ani. Sannan baya da haka wannan sura sura ce nan wacce mun san cewa kowanne mutum ya iya karanta ta matsayin musulmi kuma masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri za mu bayanin shi ne musamman ga masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau karan ayi amfani da wannan sirri matuƙa, saboda ita Suratul Fatiha ta kitabi sura ce kamar yadda muka faɗa baya, kowanne ya iya ta, ya iya karanta ta, saboda kullum kwanan duniya mutum yana karanta ta a cikin sallolin shi biyar. Wannan hakan yasa mutum kowanne mutum ya riƙe ta a cikin zuciyarsa, kuma babu buƙatar a cikin za ka karanta Fatiha sai ka ɗauko littafi ko wani abu ka karanta, saboda ka riga ka riƙe ta zuciyanka insha Allah. To muhimmancin hakan da kuma a muhimmanci ta surar da kuma sirrikan da suke cikin ta, muka fito da wannan sirri wanda za a yi amfani da shi insha Allah. Wannan sirri a dukkan wanda ya kudurce wannan sirri ana yin sa ne a farkon kowanne wata, ba farkon kowanne wata ba, ma'ana za mu iya cewa watan musulunci, duk lahadin farkon watan musulunci, duk lahadin farkon watan musulunci, wato ranar Lahadi ta watan farkon watan musulunci, kowanne wata tun daga Muharram har zuwa Zulhijja. Wayannan watanni kowanne wata daga ciki ana iya wannan aiki. Kowanne wata zaka iya mai da abin kamar ya zama lazimi, kowanne wata zaka iya yi, kuma kowanne watan lahadin farko ake fara wannan aiki a ƙare Asabar. To insha Allah shine a ƙa'idar koko abin da ya kamata kowanne ya sani a cikin haka. Wannan sirri sirri ne nan wanda yake dukkan wanda yake cikin kuncin lamarin, kunci lamarinsa ya tsaya cak, kuma yana so Allah subhanahu wataala ya buɗa masa, to ga sirri mai girman gaske. Wallahi wannan sirri ko da mutum yana shakku, lalle ka jarraba, za ka ga lamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan kai shakkun abin, kar ka ce ka shakku ba za ka yi ba saboda kana ganin cewa fa'idarsa ba mai yiwuwa ta tabbata. A ka gwada, saboda idan kai niyya ka gwada kuma da kyakkyawan manufa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana innamal a'malu binniyati. In dai kai niyya da kyakkyawan manufa ka aikata wannan aiki, to yarda Ubangiji insha Allah za ka samu biyan buƙata matuƙa insha Allah. Wannan sirri sirri ne kamar yadda muka faɗa, sirrin Fatiha ne, babu yawa sai zafi. Sirri na wanda zaka yin sa a taƙaice, wanda insha Allah duka duk wanda ya samu damar zai yi wannan abu, yan mintuna ne kaɗan yayi ya gama. Amma sirri ne wanda yake yana da fa'ida sosai kuma yana da zafi sosai insha Allah. Wannan sirri sirri kamar yadda muka bayani a baya, sirri ne nan yadda ake yin aikin kwana 7 zaka yi, in dai kai ma'ana jarabi ne na wata ɗaya. Ma'ana idan kai lallai wannan watan za ka kasance akwai fa'ida sosai, kuma in kana yin shi watan, in kai a wannan watan ka koma ga wancan watan, haka zai samun falalar abin kala da kala insha Allah, kuma tana ci gaba insha Allah. Kai tsaye za mu tafi yadda ake yin aikin wannan aiki, wannan ma'ana wannan sirri insha Allah. Ana fara sirrin ne duk lahadin farkon watan musulunci kamar yadda muka faɗa ba insha Allah. Wanda ya gudurci wannan a lahadin farko insha Allah zai kasance ya yi tsarki, ya yi alwala, ya kasance yana da tsarki, sai ya samu guri mai tsafta kamar da daddare haka ko kuma da rana.
Ko da safe insha Allah, duk lokacin da mutum yake da lokaci, amma dai an fi son a yi abin da daddare idan da hali insha Allah. Wannan sirri a ranar Lahadi, ma'ana ranar da za a fara, mutum zai karanta Fatihatul Kitabi kafa 70. Sannan ranar Litinin mutum zai karanta Fatihatul Kitabi kafa 60. Ranar Talata mutum zai karanta Fatihatul Kitabi kafa 50. Sannan ranar Laraba mutum zai karanta Fatihatul Kitabi kafa 40. Sannan ranar Alhamis mutum zai karanta Fatihatul Kitabi kafa 30. Sai ranar Juma'a mutum zai karanta Fatihatul Kitabi kafa 20. Sannan ranar Asabar mutum zai karanta Fatihatul Kitabi kafa 10. To insha Allah wannan su ne nan abubuwan da za a yi, mana kuma za a biyo su a ƙa'ida a yi su yadda ya dace insha Allah. Kuma insha Allah idan aka yi aikata wannan, to mutum insha Allah rana ta ƙarki zai yi addu'a ga Allah subhanahu wataala, ya nuna ma ya faɗa ma Allah bukatunsa na alkhairi a wannan watan, da kuma neman a buɗe a cikin al'amuransa da harkokinsa, da wani kunci da ke ciki, ya roƙi Allah subhanahu wataala ya fitar da shi a cikin wannan. Saboda lallai wannan sirri yana da matuƙar fa'ida, dukkan wanda ya wannan sirri insha Allah zai ga abin mamaki matuƙa. Saboda haka muna bayan uwa shawara a yi ƙoƙarin a yi wannan sirri, a aikata sa, kuma a tura ma yan uwa da abokan arziki su ma su yi amfani da shi, saboda hakan shine zai sa ƙara samun lada a bisa abubuwan da ake yi na alkhairi insha Allah. Saboda kasance wannan sirri sirri ne nan wanda yake jalabi ne mai matuƙar muhimmanci kuma mai ban mamaki. Abin da za ga cewa mun sa tun a farkon bidiyon shine jalabi mai ban mamaki. To wannan jalabi mai ban mamaki insha Allah dukkan wanda ya aikata sa zai samu mamakin matuƙa sosai. Ana yin wannan abun kowanne wata, ma'ana kowanne wata idan mutum yana da hali, idan bai da hali in yi kula sau ɗaya na rayuwarsa ko sau biyu ko sau uku, to alhamdulillah yayi insha Allah. Wannan bayani da muka yi insha Allah shine iyakan shi kenan, amma duk wata ɗaya, ma'ana duk wata ake yi. Lalle mutum wallahi in har yayi kai wannan sirri, mutum zai ga canji fiye da watan da ka fito wajen, ma'ana wajen buɗi da samun kuɗi da sauransu insha Allah. Duka mutum misali da misali yayi a watan ɗaya na musulunci, sannan ya je watan biyu na musulunci, haka ya je watan uku, to zai ga cewa insha Allah in har yana yin wannan sirri da ya dace, zai ga cewa buɗin da yake samun alkhairi ya fi watan da ya bari na baya. To saboda haka a yi ƙoƙarin da Allah a riƙe wannan sirri hannu biyu, kuma insha Allah a sanar da 'yan uwa su ma domin su amfana, a su san fa'idarsa da kuma ma'anoninsa insha Allah. Mutum ya ƙoƙarin yayi wannan, mutum zai ga lamani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah inda mutum yayi wannan da yarda Ubangiji. Wannan sirri mun ba da shi ne kuma mun yi bayanin sa ne saboda a kasancewar a masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da buƙatar yin wannan sirrika sosai. To saboda haka wannan sirri mun ba masoya annabi sallallahu alaihi wasallam ne domin Allah ya ɗauke mana, ma'ana ya ɗauke mana wasu kunci da ake ciki na rayuwa insha Allah, wasu kunci da ake ciki na rayuwa insha Allah. Sannan kuma insha Allah dukkan wanda ya kalli wannan bidiyo, dan Allah ya yi ƙoƙarin dukkan wanda ya kalla ya tura. Wannan shine na izinin sa ga yan uwa, da kuma yayi ƙoƙarin yayi like insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Kuma har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida insha Allah. Abin da muke daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Insha Allah za ku isa muna nan waya domin neman ƙarin bayani ko kuma tambaya a 091 69 02 09 15 insha Allah. Za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma amin. Masha Allah.